Mijin Buzuwa kashi na uku. Tsaki ya ja ya fara laliban namban Hajiya mahaifiyar tashi a don dole ba don ya so ba, domin ya ji me yasa har abu zai iya faruwa irin haka take nisanta shi da shi, duk da dai ya san fushin da Hajiya take yi da shi akan Fati ne ba komai ba. Mijin Buzuwa kenan littafi na uku, wanda a nan da ya muka kwana a littafi da ya gabata kenan, wato kashi na biyu. A halin yanzu cikin littafi na uku wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka tare da faɗin salamu alaikum. Ya karɓa mata cikin ladabi ya fara gaida ta. Bayan gaisuwa ne ya ce cikin kwantar da murya, Hajiya, na ji an ce an yi miki rasuwa a gida kin tafi. Haka ne, na yi rashi, amma ai rashin ni ya shafa ba kai ba. Rashin da na yi dan ka ji ba shi da wani amfani a gare ni, in dai akan dangina ne. Ai kai danginka suna ƙauyen Maraɗi, tunda ka riga ka tafi can, sun fi ni tuntuni. Shiru yayi yana sauraron zafafan maganganun da mahaifiyar tashi take faɗa mai. Ta ce, tukunna ma wani ɗan karambanin ne ya faɗa maka na yi rashi a dangina har ka ji, duk da na san ba kiran mutane kake yi ba. Bozuwan matarka da danginta sun ishe ka komai a rayuwa. Ki haƙuri Hajiya, ni ma a wurin yarinyar nan Yusuf ya jiyo shine na ce ba a faɗa min ba. Tunda dangin matarka sun ishe ka ba shi kenan ba. Ki haƙuri Hajiya, ni ma a wurin yarinyar nan na Yusuf ya jiyo shine na ce ba a faɗa mini ba, tunda har zaki je Zaria ki kwana biyu, hakan ba ƙaramin rashi kika yi ba. Ta ce, wace yarinya kenan kake magana a kanta? Yarinyar da kika haɗa mu da ita kwanaki muka taho Abuja, sai dai yarinyar ba ta da kunya, ban gane inda maganan ta ya dosa ba. Khadija kake nufi ko? Allah sarki. To ni ina ganin sunanta kenan kamar yadda dai Yusuf ya haɗu da ita take faɗa mai. Ya bani layinta na kira ta sai shirme take mini. Ladi matar kawunka ce Allah ya karɓi abin shi, shine na zo. Ita kuma Khadija ta damu da ni, ta san muhimmanci da mutunci na ne yasa ta san damuwa na. Har ma ta kai ga taji. Yanzu kai baka ji kunya ba a ce wai Khadija za ta ji zance na zancen da ya shafe ni, kai baka ji ba. Haɗuwanka da yarinyar nan baki ɗaya ya canza mana kai. Wai kana tunanin makomarka ga Allah kuwa? Ba ni ba, ba mahaifinka ba, ba matanka ba, ba 'ya'yanka ba, ka yi watsi da al'amarin kowa, kana ganin buzuwa da 'yan uwanta sun ishe ka rayuwar duniya. Mu da kai ne, mu da kake gudu ɗin, mu ne dai iyayenka har gobe. Zance guda ɗaya ne da zan yi maka. Na gaya maka gaskiya ya sa ka guje mu, akan shi yana nan yana jiran ka wannan zancen. Sannan da kake kiran Khadija mara kunya, ita ma ka sa mata tsanan ne babu gaira babu dalili, saboda ta fi ƙarfin matar san naka ko? Zai yi magana ta kashe wayan da ta ƙyale shi. Ran shi ya ji babu daɗi sosai da maganganun da Hajiya ta faɗa mishi, ya san akan Fati take wannan furuci. Haka zalika, to menene laifin shi a ciki? Suna gama waya ya bi waya, Binta ta kira tana tambayan shi, tana tambayan ta ko sun yi waya da Khadija. Ta ce mama ta kira ta tana tambaya na, ta kira ni tana tambaya na ke, na ce kin tafi Zaria, an miki rasuwa a can zaki kwana biyu. Oho, yanzu yayanku ya kira, wai sun haɗu da Yusuf take faɗa mai a wurinta suka ji an mini rasuwa, dan bai da kunya har Khadija ta ji abu wai ta sanar mini take jajantawa, shi kuma bai ji ba. A ƙoƙarin sanya zagi 'yar mutane kawai yake har kullum. Wai ba ta da kunya, shi ya fi wa fi shi rashin kunya ma yanzu haka. Ya nuna mu ba komai muke a gare shi ba. Sun gama binta da gulma, haka suka gama abin nan. Sun gama abin kenan sai ga kiranta, ina shirin kwanciya ya shigo mini wayata. Farko kenan so min taɓi daga cikin littafin Buzuwa, Mijin Buzuwa na Zainab Idris Makawa Zainabu. To mu je zuwa yanzu fa labarin zai fara. Don haka ku gyara zama domin littafin Mijin Buzuwa idan ba mu je 100 ba to dai za mu kai kusan hakan. To wannan takaitacce shi ma a ɗaya ɓangaren kenan. Kun san labarin namu na Mijin Buzuwa ɓangare-ɓangare ne.
Har ila yau dai muna nan a Najeriya. Hayaniyar yaran gidan ne wadda suka dawo daga makaranta ya dawo da ita daga tunanin da ta lula. Ta ce, tawa ta same ni, ga afan da shegin wayo, kai kai kai, abin da zai fi min na shirya su kawai su yi wurin kakansu. Na san idan suka je can za su samu abin da za su ci a can ai. Yaran suna shigowa suka faɗo jikinta tare da faɗin, mama mun dawo, yunwa nake ji wallahi. Ƙaramin ne ya faɗi haka. Gabanta ne wani mugun faɗuwa saboda halinsu ne haka, za su je makaranta su bar abincinsu a kula, su dawo da shi gida su ce wa yunwa suke ji. Halin yaro kenan. Oya, to ku cire uniform ɗin ku je cikin gida wurin su Hajiya ku ci abinci a can, ba na son yawan hayaniya yau ɗin nan. A can cikin gida kuma dawon yaran, Hajiya ta kasa kunne tana sauraro ta ji shigowar jikokin nata. Abinda take zaman jira kenan, tana tsammanin su tun safe. Ai ko ba a fi minti 20 ba ta tsinkayi hayaniyar su a ƙofar shigowa gida, haɗi da cewa a ranta, na san za a rina, tabbas dama hasashe na ya tabbata kenan, wannan yarinya ta kai har can. Yaran shigowa ɗaki suka yi da murnan su, don a nan ne kaɗai suke samu su sake su yi wasan su ba tare da tsangwama ba. Suna shiga a fan ya cire rigan jikin shi ya rage daga shi sai singlet, haɗi da faɗi, Hajiya, mamanmu ta ce mu zo mu ci abinci a nan, wai ba ta son damuwa yau. Aisha irta ta kwala wa kira akan ta zo ta ba su abinci. Tana zuwa ta ce, to su Afan, ku ne yau a nan kenan, za mu ci abinci kenan tare. Hajiya ta ce, ki zuba musu abinci mai yawa yadda za su ci su koshi. Nan yarta ta cika umarnin mahaifiyar ta ta kawo musu abinci. Tana zaune ta kura wa yaran nan ido, tana kallon inda suke cin abincin nan gwanin tausayi. Tunani take a ranta, da yau babu ita fa, kamar yadda babu ran kakansu ta wajen uwa kenan, yaya Fatima za ta yi a rayuwa? Eh, lallai kam. Kenan hakan za su fuskanci wannan hukuba. Hajiya Kubura da take matse ita ma tun da ta ga yaran nan sun shigo, ta yi wurin Hajiya da mamaki a fuskanta tare da faɗi, yaya kin ga hasashen da muke ya tabbata gaskiya akan yarinyar nan? Take Hajiya Karima ma, wadda ta kasance uwar gida ce a dukkan gidan, ta shigo gidan bayan su ta ce, tabbas maganar mu ya zamo gaskiya, ya tabbata yarinyar nan ba za ta ba su su girka abinci ba. Bayan a da tana bari a girka, sai dai ba za su ci su koshi ba, amma yanzu abincin ta hana duka. Sallama ake daga ƙofar shigowa tamkar za a ɗaga gidan. Muryan Sirat ne inda Aisha ta yi masa sannu da zuwa yaya, ba tare da ya amsa mata ba. Tambayan ta yi, babu kowa a gidan ne nake ta sallama shiru? Ta ce, suna ɗakin Hajiya mama ina gani. Ya nufi wancan ɗakin. Idan suka yi wannan taro akwai abin da ke faruwa, da ke iyayensu akwai haɗin kai, za su haɗa kansu ba kaɗan ba. Ɗakin kofan ɗakin ya nufa, yana sanye cikin yunifom ɗinsa na sojoji. Sallama ya a bakin ƙofa, daga ciki suka amsa mishi. Mahaifiyar shi Hajiya Karima ne ta ce, kamar muryar Sirat nake ji ko? Ni ne Ummi. Ɗakin ya shiga, kallo ɗaya wa iyayen nan nasa duka. Lokaci guda ya fahimci akwai abin da ke damun su, musamman ma wadda ya shafi Hajiya mama. Gaida su ya cikin ladabi kamar ba soja ba, wuri ya samu ya zauna bayan sun karɓi gaisuwan shi. Duban Hajiya Kubura ya ce, momi, akwai matsala ne su Afan da suke cin abinci? Hankalinsu a kwance suka nuna mai tare da faɗin, fitinanniyar matan uban sunan ne ta hana abinci a ba su abinci, ta rufe ɗakin girkin yau, tun da safe ma ba su ci abinci ba, a nan suka ci. Yanzu kuma kaga uwarsu ne ta sake turo su. Da sauri ya ce, to yanzu ita Fatin me za ta ci kenan? Yana kallon fiskokinsu ga son jin amsoshinsu. Momi ta ce, tunanin da muke kenan tun safe ka gan mu dafe da kai. Wannan mata ban san abin da take nufi a gidan nan ba, tana son mayar mana da ɗan uwanmu bita nan. Kada ka ga laifinta, shine mai babban laifi. Mama ce ta faɗi haka a hasale. Momi ne ta yi saurin cewa, ba yin kansa ba ne yaya, waɗannan shu'uman matan sun wuce tunanin mutum. Sirat ne ya miƙe a hasale tare da faɗin, yau sai na cima matan nan mutunci muddin na zo na tabbatar da zancen nan gaskiya ne. Ai ko a gidan soja ba a yi wa mutum horo da yunwa, balle a gidan buroda na za a ce za a yi haka. Ko mai gadin gidansa ya isa ya kyauta da abinci, bare kuma 'ya'yan cikinsa. Ummi ta kalle shi tare da cewar, ina za ka? Ka san dai yadda ɗan uwanka yake son matan shi ko? Kai tsaye ce, gidan zan je wallahi, idan na samu gaskiya ne za ta bar gidan nan da kyau. Dafa kai da ke kai mahaukaci ne ko? Na sani. Me zai hana a karɓi kin kawai a buɗe wurin, shine abin da zai fi. To ka san yadda za ka yi, kuma ka san yadda ɗan uwanka ke son matan shi, kuma ka san hakan zai iya kawo matsala tsakaninku. Wallahi sai dai ya kawo matsala Ummi. Wannan wani irin bakin hali ne haka? Haka suke, Momi ta ce mishi, abin da ake mai ake ta masa gudu tun farko kenan bai gane ba. Ba su son kowa sai kansu da ‘yan uwansu su kaɗai. Wannan halin su ne, duk inda za ka je ka faɗi wannan halin buzaye ne. Mama dai ya riƙe goshinta ta yi da hannunta wanda duk ya yi mata nauyi. Duk wanda ya magana a cikinsu sai dai ta bi shi da ido, yayin da nata zuciyar ke mata suya, ji take yi wani irin yanayi babu daɗi a ranta. Yana tsaye daga ƙofa Momi ta ce, "Bari mu je tare da kai zai fi." Da sauri Ummi ta ce, "Hakan zai fi, don wannan kin san mahaukaci ne, ya shawo alluran sojoji, kar ya je ya shaƙe 'yar mutane. Da zai sauke ɗin hakan zai fi." Gani take yi duk ta gama da kowa a gidan, babu wadda ba za ta iya taka ba, shi yasa take abin da ta ga dama, in ji mama. Yanzu dai bari mu tafi can ɗin mu je, ni zan fara shiga wurin in ji ba a san yin hakan ɗin, in ya so sai mu san abin yi. Suka ce hakan zai fi. Miƙewa ta yi ta ɗauki hijabinta ta saka suka fice. Siraj ɗin yana nan suka ƙarisa gidan. A daidai lokacin Abba ma ya dawo da Abba ya dawo da shi da Anti Amarya daga asibiti. Duk da dai ba wani lafiya ne ba, in ka ga motar Siraj ya gilma ya nufi gidan ɗan uwan nan nashi, abin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Anti Amarya ke faɗin, "Yau Siraj kuma ziyara zai kai gidan Abdul ne haka?" Mahaifin nasu ya ce, "Kila ya zo ya samu Fati ne ko ta koma ɗakinta zai duba ta." Sai da suka shige gidan suka ji abin da ke faruwa. Karɓan ki Anti Amarya ta yi ta ba ta shiga ɗakin ta ba wa yaron wurin uwar gidan nata ta mara musu baya. Sun samu ƙofar gidan a rufe, wai ta ba wa mai gadi sallahu cewa kada ya bari kowa ya shigo gidan ɗin, inda ta yi bayani domin a yanzu ta dawo da ‘yarta daga makaranta za su huta. Da ƙyar ya buɗe musu ƙofa, sai da Siraj ɗin ya yi mishi jan ido, abin da ya ƙara harzuƙa Siraj kenan, ran shi ya ɓaci sosai. A tare suka shige gidan da Anti Amarya domin samun delay ɗin nan na shiga da za a yi zai ba da matsala bayan delay da suka samu. Bin gidan ya da kallo daga sama har ƙasa kafin ya ƙarisa fitowa daga cikin motar shi. Cikin hasala ta ce, "Ashe kun dawo kenan?" Mun take cewa Anti Amarya, "Eh, mun dawo, ina shiga ake faɗa mini abin da ke faruwa, na ce barin biyo don ba mutunci ne da ita ba. Anti ta san inda take rashin mutuncinta, ai ta ɗan yi min, idan ta yi mini wallahi balbale ta zan yi da ki banza, sai dai idan mu rufe da mijin ai babu wani abu." A tare suka shige gidan. Ƙaran jin buɗe gate ɗin ne yasa ta fito a fusace tare da faɗin, "Mai gadi, wani ɗan buran uba ka buɗe wa gidan? A'udhu billahi, astaghfirullah." Ganin su Momi ne yasa ta yi shiru, ta ja ta juya da sauri a zatonta ba su ganta ba ko kuma ba su ji abin da ta ce ba. Kansu iso ta wuce ɓangaren da sauri, domin kuwa ta san ba bakinta ba ne, na Fati ne, don ita ba don ita suke zuwa ba. Tun da ta sallami sallah la'asar take zaune kan sallaya tana tun addu'a, tunani take ga tunanin ɓoyewarta don yunwan da ke cinta. Sun shigo da sallama ne suka gaisa, ta ce, "Momi, ku ne a tafe?" "Mu ne Fati." Har ƙasa ta kai musu gaisuwa cikin mutunci suka amsa mata. Ta ɗago tare da faɗin, "Yasirat." Marmari daga nesa. "Kin ci abinci yau ko kuma baki ci abinci ba?" Tambayan da ya jefo mata kenan a lokacin da ta ja wani goron numfashi ta ce, "Ka ji ka da wani magana kuma. A gida fa ka same ni, to ta ya za a yi kamin wannan tambaya?" Momi ta ce, "Fatima, ba tambaya muka zo mu yi ja in ja da ke ba. Mun san abin da ke faruwa a gidan nan. Kin ci abinci ko baki ci ba tun da garin Allah ya waye?" Ƙasa ta da kanta ta ce, "Momi, to akan me Fati zaki zauna da yunwa? Ban ci ba Momi." "Akan me zaki zauna kina yawa kanki horo da yunwa da ke da 'ya'yanki? Abincin akwai ne ko babu?" Fitina take ji tun jiya da ta dawo ta samu na dawo gidan nan take ta baƙaƙen maganganu, har tana ikirarin sai na rami ya fi ni jin daɗi da shan iska. Yau da safe zan shige kicin na samu ta kulle ƙofa tun da asuba, wai kada a ɗora girki a gidan nan. Abinda ta ba wa Laraba saƙo kenan. Ban koma ta kanta ba tun da dai na san in dan dai ta ni tai haka babu wani abu. Fati kenan, haka zaki ci gaba da zama da yunwa ki kashe kanki kenan? Idan kika yi haka to shi kenan kin kyauta. Bari mu je mu same ta mu ji me take nufi. Siraj bai bi ta kansu ba, bai tsaya ba dan tsayuwa ganin Fati din ma ya ƙara tambayanta me za ta ji.
Me za ta je ce ya je ya siyo mata? Duk ba wani abu bane, abin da ta samu ai za ta ci. Kayan tifa suna nan a sto, a can muke ajiyewa. Fita kawai yayi suka mara masa baya. Suna shiga gidan cikin sallama da isa ta karɓa musu, suka tsaya gaisawa da ita tunda iyaye ne. Bayan gama gaisuwa, Momi ta ce, "Na zo ne in ji dalilin rufe kicin da kika yi da kuma sto na gidan nan. Fa gidana ne Hajiya, ina da daman da zan rufe ko ina. Ban ga dalili da kuma za a zo a tambaye ni ba." Dan Abdul bai bar abincin da Fati za ta ci a gidan nan ba, tunda bai ce ta dawo ba ta dawo, don haka ta jira idan ya dawo ya bata abincinta da ita da 'ya'yanta su ci. Ƙarya kike munafukar Allah, munafukar Allah ta'ala, baki isa ba wallahi. Muryan Sirat ne wadda bata taɓa zato ko tsammani ba ya fito yana zazzaga mata masifa cikin hasala yake magana haɗe da huci. Wani uban tsawon da ya daka mata ne tare da faɗin, "Ba ni makullin kafin na ɓaɓɓalla ki na ajiye ki a nan wurin. Na kuma jin wani uban da zai yi magana, idan kuma kika kai ni makura in sa sojoji su zo su kwashe ki su kashe ki har birnin ku aje a kashe ki. Shi ma mijin naki ya dawo sai in ji idan da abin da zai yi, in shi ya bada dama ki musu horon yunwa sai in ji." Kallo ɗaya ta yi wa Surat, ta ga fiskan nan nashi babu annuri bare alamun imani zai iya aikata abin da ya ce kan tsoronta da Allah, tsoronta da soja a rayuwarta. Ta yi sauri ta miƙe ta ɗauko makulli, ya bi ta da harara. Akwai hanyar dawowanta gida ya sa ya watsa ma yarinyar harara. Da sauri ta noƙe kanta na ƙasa. Ta kasa cin abinci tun shigowansu gidan. Ɗacin abincin take ji ba kaɗan ba, ko gaida su ba ta yi ba. Da sauri ta fito ɗauke da kiɗin a hannunta ta miƙa musu. Cikin ladabi ya fisge kin daga hannunta ya fara tafiya. Su Momi za su bi shi, ya juyo tare da faɗin, "Ina ne kicin da kuma store ɗin nan? Can nake so mu je, yau za a yi ta ta ƙare. Idan bayan tafiya ta ko harara ne ya haɗa ki da ‘yar uwata, babu abin da zai hana ban kashe ki ba a gidan nan." Jiki na rawa ta bi bayan shi zuwa store ɗin nan, ta buɗe da kanta. Laraba mai aikin masu aikin gidan namiji da ta ɗauko don ƙabilar su ne a can, su babu wadda ya zamo kamar CID na ganin komai a gidan, ko tana nan ko bata nan. Nan ya kira komai na store ɗin nan aka fito da shi waje, aka kasa shi kashi uku, ya ce Fati ta kwashi kaso biyu ita da 'ya'yanta, ita kuma wannan a bata kaso ɗaya. Ga abin magana babu halin yi saboda tsoron soja da ke zuciyanta. Tun da za su shigo Najeriya sojoji suka latsa su a hanya, take tsoron soja ba kaɗan ba saboda ta san halin sojoji, mugun wahalan da suka sha. Yana tsaye yana riƙe da ƙunƙurun shi da hannun shi biyu yake tambayan Fati, akwai wani store da kicin a gidan ne? Ta ce akwai shi a ɓangaren ta. Wannan nata ne, ita Fati kenan suke amfani da shi, na general ne wannan baki ɗaya. Kwashe naki ki kai ɓangaren ki. Da sauri ta ja wani kwali da ƙyar tare da faɗin, "Ku ɗauko mini sauran." Ta matsa ta bar musu wajen. Wannan ɗan banzan soja mara hankalin da ke gabanta zai iya abin da ya faɗa. Dama tun zuwanta gidan ta fara ganin shi, aka nuna mata shi, aka nuna ta a matsayin sabuwar matar wanshi. Bai yi murna da ganinta ba ko kaɗan, shine wadda bata samu shiga ba. Hakan kuwa kowa da ya gani ne yasa lallai babu shiri, domin shi kyamar ma ire-iren su yake ji, bai ɗauke su a matsayin cikakkun mutane ba a ganin shi. Ya tsani masu wannan launi, ya fi ɗaukan su a matsayin mayaudara. Duk inda ya gansu kallon da yake musu kenan, mayaudara ne. Ɗan uwan shi na jini ne da ya je ya auro ya kawo ta cikin zuri'arsu, take juyawa mutane yadda ta ga dama a gida. Takaici ba kaɗan ba ya juya ya tafi, bai shige gidan nasu ba. A lokacin Momi an tare da Anti Amarya suka koma gida bayan sun yi wa Fati nasiha. Nan suka tafi suka bar Fati cike da tsoro a zuciyarta fam. Sai dai abin da bata sani ba, a halin yanzu Nafisa ta shiga hankalinta saboda tsoronta Allah, tsoronta Surat soja, wanda ta hango mugunta da ke ta zalla ƙarara a cikin ƙwayar idanun shi akan abin da ya faɗi. Ta san ƙaramin aikin soja ne ya aiwatar da abin da ya faɗa. Dole ga magana yana cinta da za ta faɗa wa Fati a yau, sai dai babu halin yin hakan a gare ta. Dole tana kawo ido ta saka mata a gidan, tana jiran dawowar mijin nasu wadda za ta iya cin fuskan Fati a gidan ɗin a wurin shi idan sun san wata ba su san wata ba. Makirci za ta yi ba kaɗan kaɗan ba, da shi za ta yi galaba, domin ta fahimci ‘yan uwan mijin nan nata da iyayen shi munafukai ne a kanta.
A can ɓangaren su Hajiya ma sun koma ɓangaren su ne ƙunshe da dariyan da ke cin su, sai da suka shige mota suka fara dariyan abin da Suraj ya yi wa Nafisa. A halin yanzu sun gano ta kanta, Suraj ne zai dinga mata hukunci irin na sojoji na rashin imani. Suka shige gida suna ba da labarin abin da ya wakana a gida. Mama ta ji daɗin abin har cikin ranta, ko banza Suraj ya kwantar wa Fati hankali, ya kwata mata ‘yancinta yau, wanda in ba shi ɗin ba babu wanda ya isa haka a zauna lafiya da ita tunda ta yi niyya. Maganan Momi ne ya dakatar da ita da ta ji abin da Nafisa ke faɗi lokacin shigar su gida, take faɗin babu wani wanda zai wai rabon su Fati da ‘ya'yanta da ta ga abin da mai gidan ya bari a gidan ba zai yiwu ba, don haka ba zai yiwu ba. Lallai ma wannan matar tantiriya ce, dan ya riga ya ɗauko mata, wato shine bari har take ikirarin cewa wai babu abincinsu a gidan. Wani zafi na bakin ciki ne wadda iyaye ne suke matuƙar jin su in aka yi wa ɗiyansu hakan ne. Abin babu matuƙar daɗi, ba daidai ba ne a cikin al'umma wadda sai uwa ko mahaifi ne suka san zafin nan da za a je, wadda mama ne ta ji a wannan lokaci. A haka dai ta shige ɗaki a daddafe cikin baƙin ciki da takaicin da matan ɗanta take ƙumsa mata a zuciyarta wadda ya mugun yawa, kuma ɗan nan nata yana sani amma bai yi yunƙurin ɗaukan mataki akan hakan ba. Wunin wannan ranar a haka suka ƙare shi da maganganun Nafisa, wadda hakan ba baƙon wani abu ba ne a gurinsu su taru su yi ta yin magana sau da yawa dai a abin ɗin haka yake. Abin da ya bambanta ba kaɗan kaɗan ba, domin ta fito ta nuna musu ƙarfin iko da izin da take da shi a cikin gidan wanda ko kaɗan ba su da shi. Wanda suka haifa suka tarbiyyantar da su ɗayansu a hannunsu kuma ya tashi da tarbiyyansu, amma a hakan ya kasance cikin wani irin yanayi kamar yadda suke jin wani irin yanayi iyayen da ke fata su ga ɗiyansu a haka ba zai yiwu ba. Lokaci na kan tafiya, lokaci guda Nafisa ta shigo rayuwar ɗan nan nasu wadda ya watsar da duk wani rayuwar farin cikin da suke hasashen samu a gare shi. Gashi a halin yanzu yana cikin ganiyan samun duniyan shi wadda bai zauna ba ma, a tsaye yake wurin neman na kanshi a rayuwar shi, wanda ba komai ya kawo hakan ba sai addu'an mahaifa da yawaita sadaka akan abubuwan da yake yi na yanzu. Domin a baya in za ta iya tunawa ba ta da aiki sai yawaita sadaka fiye da kowa a cikin gidan. In an yi masa magana ta ce ba neman duniya nake yi wa kaina ba, nema wa na baya wato madogara nake yi. Ga yawan taimakon na ƙasa da ita, tunda dai an ce yaro maraya ne, sai mama ne kaɗai ta san yanda in ta kai ga alherinta ga yaronta ko kuma ‘ya'yanta su yi alheri. Haka zalika uwa ita take ɗora ‘ya'yanta akan wannan tarbiyya, abinda suka tashi da shi suka ji mai kyau da shi za su farauto. Haka zalika abinda nake so na yi kira a nan ga iyaye mata, mu kula kada mu yi sakaci da wannan dama akan ɗora ‘ya'yanmu akan turban da ya kamata wajen abin da ya dace. Haka zalika taimakawa ‘ya'ya marayu da muke ganin za mu iya taimaka musu, ko da ka ja yaro jikinka ne in dai maraya ne, ba sai ka ba shi wani abu ba, idan aka yi masa hakan zai ji daɗi har cikin ransa. Ba wai dukan marayu ne suke buƙatan taimako na wani abu a wurinka ba, wasa da dariya a gare su sadaka ce, abin da zai faranta ransu sadaka ne. Allah ya ba mu ikon yi ga marayun da suke kusa da mu. Tsaye take a gaban miro tana gyara rigan da ke jikinta na atamfa wanda aka yi mata ɗinkin dogon riga da shi mai wani irin launi kamar jinin damisa, ko jikin damisa, wato brown color. Ɗinkin mai ɗan kwala ne, sai dai wuyan rigan ya kasance mai kyau wadda aka yi shi ne yasa gaban rigan ya fito da kyau. Daga cikin rigar ƙasar rigan ɗin ma an buɗe shi ya ɗan kasance firi yadda za ta iya wulla ƙafafunta ko ba cikin nutsuwa ba. Turare ta ɗauka ta feshe jikinta da shi, ta juya ta ɗauko gyalenta da ke saman gado a gefe ta feshe shi da turare, ta ɗauko handbag ɗinta na ɗan kwalinta, ta tsaya ta ɗauki lokaci tana ɗaurawa. Duk wannan shiri da take yi ranta babu daɗi, ba ta son zancen zuwa garin Kaduna. A zuciyarta ta fi son ta yi rayuwanta a gidan ubanta wadda ke cikin garin Minna, inda gidansu yake a Kwangila Road. Asalinsu su ɗin Hausawa ne, zama ne ya kawo su nan ɗin, wadda ya kawo kakanninsu garin Minna suka yada zango inda yanzu ya zama ainihin garinsu. In dai ba ka sani ba, ba za ka iya fahimtar hakan ba. Daga wajen gidan ɗin wanda gini ne irin na da can na siminti, wani murya ne ya kira ta da faɗin Khadija.
Kina makara fa a cikin irin Hausan mutanen Niger. Shi ba wani sosai ba, ba wai yayi karanci ba kuma ba fiyo Hausa ba, haka yake. Ya ɗan haɗe da sirkin harshe. Muryan Khadija ne ke faɗin, "Mama, shiri nake yi, gani fitowa. Zan fito da sauri." Ta ƙarisa shirinta, ta jawo ɗan jakanta, ta sa tufafinta a ciki tare da rataye handbag ɗinta ta a kafaɗa, ta fito waje. Kallonta mama ta yi, ta ce, wacce take zaune a gurin, ta ce, "Khadija, haba dan Allah." A wurinta ta ɗebo kyau ashe da nasaba kafin in ga mahaifinta da mahaifiyarta. Farar mace ce doguwa, 'yar ƙabilan Gwari, maybe ma Kunkele da ke cikin Mina ne. Kallon 'yar nata ta yi kafin ma ta ce, "Wato kin fi son koyaushe ki yi tafiyan maraice?" "Mama, ni na fi so in shiga da yammaci, ya fi babu wanda ya san da zuwanka, sai dai kawai a ganka." Maimakon ta yi haraman tafiya, sai ta ja kujerar roban da ke gefenta ta zauna tana kallon ta, kallon uwar tata tare da faɗin, "Yaya haka kuma? Maganan da nake yi miki kenan shine zaki tsaya kina wani waye? Abin da aka siyo din ne zan tafi da shi, bana so na yi missing ɗin shi, shine idan na je zai mai amfani. Ke da yanzu na gane ba ki son zuwa wurin yar uwan nan taki tun da kika girma kika fara shiga karatun jami'a." Ta ɗan motsa ya mutsa fuskan da kaɗan mai salon yanga, wadda ba haka ba ne, kusan yanayin 'yan garin ne haka suke maganan su da kamar salo da yanga. Ta ce, "Ni na fi so na yi hutu na a gida, amma ita yaya Amina kullum sai dai ta ce mutum ya tafi wurin ta ya wani hutu. Yanzu ma kuma ba daɗewa zan yi ba, ina so na yi missing ɗin gida sosai." Murmushi kawai uwar tata ta yi saboda ta san halin yar nata sosai. Ba a jima ba mahaifinta ya shigo gidan, yana ganin ta ya ce, "Khadija, an fito kenan?" "Eh baba, na fito zan tafi." Hannu ya sa aljihun shi ya fito da 2,000, ya ciro guda ɗaya ya miƙo mata. Kai ta girgiza mai ta ce, "Baba, ka bar shi, akwai kuɗin da anti ta bani, zai ishe ni, na gode sosai." A daidai lokacin yaron da ta aika ya siyo mata bambara bambara ya iso da leda a hannun shi, ya miƙa mata haɗe da canjin. Ta ce, "Ka riƙe canjin." Buɗe ledan ta yi, ta ɗebo kaɗan ta miƙa mai, ta ce, "Gashi." Tana gyara jakanta. Yaron ya tafi yana mata godiya, ya tafi mata da kaya, ya tare mata keke napep zuwa Abdulsalam gareji. Tana isa kuwa saura mutum ɗaya nan ta biya kuɗi kuwa suka shiga, suka kama hanyar garin Kaduna. Yamma liƙis suka shiga gari, lokacin kuma aka yi hadirin maraice yana nan. Nafisa ta dawo inda ta samu keke napep da zai kai ta unguwar da ‘yar uwar tata take aure, wadda kusan rabin zamanta a baya a nan ta yi shi. Lokacin da ta girma ne ta koma gida. Karatun da take a Abuja ne shine silar mayar da rayuwar Khadija gida Niger State. Tun ranar da Khadija ta zo Kaduna ba ta fita ko nan da can, daga ɗaki sai falo. Idan ta fito kuma to kicin kawai za ta shiga ta musu girki a gidan. Yau da yammaci yayan Amina ke kwala mata kira. A zaune take tana cin abinta wanda take buƙata, kamar yanzu aka yi shi tamkar bai kwana ba. "Ya Amina, gani." Fitowa ta yi tana faɗan haka cikin rashin kallon fuskanta. "Dan Allah ki zo ki shiga gidan su momi ki karɓo mini saƙo yanzu in ta tura a karɓo min." Fuska Khadija ta ɗan yamutsa haɗe da cewa, "Ni ba na shiga ba, kuma ni tun da na zo ban shiga gidan nan ba, ban je na gaida su ba." Amina ta ce, "Khadija, wai me ke damun ki ne haka? A rayuwanki ba ki son shiga jama'a. Ban san inda kika ɗauko wannan mugun hali naki ba. Haba dan Allah." Cikin ɓacin rai ta juya ta ɗauko gidanta da kayan da ta zo da su garin ɗin ta ƙara sakawa a jakanta. Yaran anti nata guda biyu ne ta kira suka raka ta gidan da aka aike ta. Fitowanta kenan a bakin gate ɗin gidan, wadda ya daidai da zuwan wata mota a guje ta watsa mata ruwan da ke kwance a wannan wajen ɗin, a wani ɗan ramin da ke kan hanya. Cikin ɓacin rai ta ɗago kai tare da faɗin, "You are very stupid. Baka gani ne? Wani irin mutum ne kai da zaka watsa wa mutane ruwa haka?" Hon kawai Nafisa ta yi musu ba tare da ta tsaya ba. Khadija ta bi motar da hararan takaici tana ƙara karkaɓe riganta wadda ruwan ya ɗan taɓa a lokacin. Raina ya yi matuƙar ɓaci, haka muka doshi gidan mutane ina mita. Wani saurayi da ke tafe a bayanmu ya ji na ce, "Yar iska, buzuwan banza, ita take tuƙi kamar mahaukaciya wallahi."
Juyawa na yi na kalli mai magana na ce sannu, ya ce yauwa sannu dai, bata zuba miki ruwan sosai ba ko? Na ce kaɗan ne ya taɓa ni. A haka dai na ƙarisa kakkaɓe jikina na shige cikin gidan, wanda ni kuma daga ƙofar gidan na tsaya nake cewar alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen Mijin Buzuwa kashi na uku, ko kuma ce a nan zan dakata. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na huɗu, wadda shi ɗin ma tare suke. Yanzu aka fara Mijin Buzuwa fa. Mu je zuwa.